My Enemy kashi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Antiolash ta ce, "Ai dama yaya, maganar da zamu yi yana buƙatar sirri." Abba ya ce, "Me ya faru ne, antin yara?" A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Asmita Giyaɗe, wato 'yar mutan Bauchi, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Anti Yolash har fargaban fara tuntuɓar Abba take da maganar, domin ta san ba ƙaunar jin zancen Hajiya Kilishi yake ba. Zuciyarta ne fara bugun uku uku, tana haɗiyar yawu ta ce, "Dama dama akan magana mai muhimmanci ne." Abba ya ce, "Ya dai, ina jinki." Anti Yolash ta fara da cewa, "Yayana, Allah subhanahu wata'ala ma muna yi masa laifi kuma ya yafe mana, mu kasance masu haƙuri a rayuwa, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Abba shafa farin gemunsa ya fara yi yana faɗin, "To gama min wa'azin tukunna, sai ki gaya min abin da ya kawo ki ko?" Antoilet ta ce, "Yaya, shin idan mutum ya yi maka laifi kuma ya zo neman gafarar ka, shin zaka haƙura ko kuma?" Abba kwata-kwata bai kawo maganar Hajiya Kilishi a ransa ba, shi har ya ma manta da wata Kilishi, kuma bayan haka ma Antiyolas bata taɓa yi masa maganar ba, balle kuma ya kawo haka a ransa. Ya ce in dai ya yi laifi kuma daga baya ya riga da ya gano kuskurensa, ya nemi a yafe masa da gaske har a cikin ransa, me zai hana a yafe masa? Ai akwai laifuka da muke yi wa Ubangijinmu a saninmu ko a rashin saninmu. Ba mu ma roƙe shi ba kuma ya yafe mana, balle mu marasa tunani. In dai kan akwai zuciyar musulunci, zan yafe masa mana. Antiyolas ta ce, "Alhamdulillah, haka nake son ji daga gare ka. Na san yayana akwai tawakkali da yafiya da juriya." Abba ya ce, "Ni fa na tsani jan rai. Idan ma za ki faɗi magana to ki rinƙa jan zance kenan, ki rinƙa jan zance kenan, ba za ki fito ki gaya ma mutum ba. Duk yadda mutum ya so ya ji magana, amma ba zai ji shi akan kari ba." Antiyolas ta ce, "Sorry yaya na, dama ina so ka yafe wa Hajiya Kilishi abin da ta aikata maka. Ta wakilce ni ne akan na zo na baka haƙuri, ta yi nadama, kuma wallahi yaya da gaske take, kaga yadda ta zama kuwa kalar tausayi. Wai ta san idan ta zo inda kake korar ta za ka yi, shi yasa ma ta turo ni." Abba ya yi mamakin jin wannan magana daga bakin Antiyolas, domin dai ya san ba shiri suke yi ba, kwata-kwata ba sa shiri. Ya ce, "A ina kika haɗu da ita?" Antiyolas ta ce, "Jiya har Bauchi ta je ta same ni da maganar." Jinjina kai Abba ya tare da faɗin, "Zan yi maganin wannan matar in dai kan bata daina bin abokaina da 'yan uwana ba. Na ce ba zan dawo da ita gidana ba, amma san ma kwakwalwarta ya ƙi ya gane. Ni ban iya zama da mata biyu ba, kuma ma ba zan fara ba, tunda yarinta ta ma ban yi ba, balle yanzu da tsufa ya riga da ya kama ni. Me amfanin ajiye mata har biyu a gidana?" Antiyolas ta ce, "Yaya, ka yafe mata dan Allah kaji." Abba ya ce, "Ni in dai ni ne ma ta je, na riga da na yafe mata duniya da lahira tun ma ba yau ba. Wallahi na riga da na yafe mata. Alaƙa ce da ta dai na riga da na yanke ni." Antiyolas kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, ka dawo da ita kan 'ya'yanta." Abba ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "Kin ga Yolash, in ma ba so kike na ci mutuncinki yanzu nan ba, ki bar min wannan maganar." Antiyolas ta ce, "Haba yaya, matar nan baka san irin wahalar da take sha ba, ga babu yaranta a kusa da ita, balle ta ji sanyi a ranta, ka raba ta da komai, hatta aikin da take yi tana samun salari ma ka sa an kore ta, shin ya kake so ta yi da rayuwanta? Tana ta bin duk ƴan uwanka tana neman gafararsu akan abubuwa da ta yi musu, sannan tana neman alfarma a baka haƙuri ta dawo. Ita ko yaya ne za ta zauna a haka? Yanzu wallahi asirinta a bankaɗe yake." Kafin ta kai ƙarshen magananta, Abba ya dara mata matsawa tare da cewa, "You are very stupid, Khadija." Zaro idanuwa Antiyolas ta yi tana kallon Abba wanda ya ambaci asalin sunanta na yanka, wanda tun da yake bai taɓa kiran sunanta ba sai yau. Cike da mamaki take bin sa da kallo, zuciyarta na mugun bugun uku uku, domin dai ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Tun da har Abba ya iya buɗan baki ya kira ta da sunanta, a iya tashinta bata taɓa sanin yana ya ma taɓa kiranta da sunanta ba sai yau. Abba ya ci gaba da cewa, "Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, idan ban yanke alaƙata da ke ba ki canza min suna, wallahi tallahi." Ba Antiyolas ba, hatta Ammi wacce shigowarta kenan tana ɗauke da tire ɗin lemuka ta kawo musu, jin kalmar da Abba ya furta ne yasa ta saki tire ɗin drinks ɗin na a ƙasan kafet tsabar firgici. Abba ya ci gaba da cewa, "Ki je ki tambayi wasu abokaina, duk na fita Harkansu sakamakon yawaita mun maganar kilishi. Na ce ba na son ta, ba zan dawo da ita ba. Ana dole ne? Anti Helash miƙewa tsaye ta yi tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri, ni na tafi." Abba ya ce, "Ki tafi mana, kar na sake ganin ƙafarki a gidan nan, iskancin banza kawai." Amiranta ya sosu sosai jin abin da Abban yake faɗi, kuma ma duk saboda an kawo masa maganar Hajiya Kilishi. Ammi ta ce, "Wai Abba yana Abban yara, shin ba a yafiya ne? Ka dawo da mata kan 'ya'yanta mana, ya za ka raba uwa da 'ya'yanta? Hmm? Abba ya kalle ta fusace ya ce, "Ke ma ko? Ke ma ko? Ke ma ko? To wallahi ke ma kika mun maganar, to zaki kama gabanki, barin gaya miki." Ammi dafe ƙirji ta yi, ido a zazzare ta ce, "Subhanallahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kalmar tunda nake a duniyan nan a kuma zaman aure da na yi ban taɓa jin an furta mun ita ba sai yau. A rayuwata bana fata dan na samu matsala da mijina na koma gidanmu. Allah ya kiyaye mun ganin wannan ranar. Ina fatan da na ga wannan ranar gwara Allah ya ɗauki numfashina. Ban taɓa samun matsala da mijina ba balle ma ya kore ni gidanmu. Kuma haka ‘yar uwata maman Surazdin shine shaida, bata taɓa complain akan matsalar da kuka samu ba balle ta je gida har ta cika da imani. Har ta cika da imani. Haka ni ma har na yi rayuwata da mijina marigayi bai taɓa korata gida ba, amma yanzu ka furta min wannan kalmar." Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka, ta juya da gudu ta koma faɗinta tana kuka. Uwar masu gida ganin Aunty ta fito daga faɗin Abba tana kuka ya sa hankalinta ya tashi. Yanzu kuma ta sake ganin Ammi tana kuka, ta wuce faɗinta. Nan ne hankalinta ya ƙara tashi. Can sai ga Abban ya zo ya wuce faɗin Ammi, domin dai hankalinsa ba ƙaramin tashi ba ganin hawayen Mar'atu Saliha tasa. Hankalin shi ya tashi sosai da ya kalli tana kuka. Misalin ƙarfe 10 na dare, Roshan yana kan sallaya bayan ya kammala idar da sallan nafilfilunsa, yana jan carbi a hankali, bakinsa sai motsi yake. Jin knocking ɗin ɗakin da yake ne ya sa shi ɗagowa da kansa yana kallon bakin ƙofar. Miƙewa ya yi cikin farar jallabiyarsa ba tare da ya tambaya ba ya buɗe ƙofa. Ganin baiwar Allah ya sa shi mamaki, domin tunda take a cikin gidan nan bata taɓa zuwa ta buga masa ɗaki ba ko kuma hanyar wurin ba. Cike da mamaki ya ce, "Am, lafiya kuwa yau na ganki a part ɗina?" Baiwar Allah ba tare da ta ba shi amsa ba ta ƙarasa shigowa ciki. Kamar za ta yi kuka haka take bin sa da kallo, ta ƙudurta a ranta cewa yau kam za ta sanar masa gaskiyar abin da ke ranta, domin ba za ta iya ci gaba da zama a haka ba. Ko ganin yanda su Abba suke shan soyayyarsu da matarsa, abun yana ba ta sha'awa sosai. Zuwa ya yi ya tsaya a gabanta yana yi mata kallon ƙurilla ya ce, "Me ya faru? Me kike so?" Ya motsa fuska ta yi tare da faɗin, "Sai wani abu ya faru tukunna don na zo ɗakinka?" Ya ce, "To ai na ga baki taɓa zuwa ba ne, shi yasa dole abun zai bani mamaki. Tsawon shekara guda da 'yan abubuwa, amma har yau baki taɓa zuwa ɗakina ba sai yanzu da muke tare." Tana son sanar masa amma sai dai kan ba za ta iya ba, kawai dai sai ta fake da cewa, Dama na ji motsi ne a ɗakin da nake, ni kuma ina jin tsoro." A ruɗe ya ce, "Motsi kuma? To mu je na duba miki mana." Haka ya riƙe hannuwanta suka nufi waje, kai tsaye part ɗinta suka nufa. Yana zuwa ya soma ‘yan dube-dube amma bai ga alamar motsi ba. Ita kuwa zama ta yi a bakin gadonta, wani zura masa idanuwa kawai ta yi sai murmushi take sakewa. Wani irin kallon so da ƙauna take yi masa wanda ita kanta bata san ma tana yi masa shi ba. Juyowar da zai yi kawai ya ga ta zuba masa idanuwa, sai kallonsa take da babu ƙaƙƙautawa. Kaɗa mata yatsuwansa ya a saitin idanuwanta. A firgice ta dawo hayyacinta tana sauke nauyin numfashi. Ya ce, "Are you okay?" Jin tambayar da ya mata ne yasa ta dafe goshinta tana faɗin, "Kaina yana ciwo." Ta yi haka saboda kar ya gano ta. Ya ce, "Okay, sorry, bari na kawo miki magani." Yana kaiwa nan ya ficewarsa. Can babu jimawa sai gashi da magani haɗi da gorar ruwa, yana zuwa ya miƙa mata. Hannu ta saka ta riƙe hannuwan, idanuwanta a kansa. Roshan ganin hannunsa ta riƙe babu gorar ruwan ya sa shi cewa, "Ki riƙe mun hannu." Sun koyar da kanta ta yi ƙasa tare da faɗin, "Yi haƙuri." Ta karɓi gorar ruwan da magani. Ya ce, "Ki sha maganin, ina zuwa yanzu." Ya buɗe ƙofa ya fice da sauri, da dukkan alama ma ya yi mantuwan wani abu ne. Baiwar Allah bin bayansa ta yi da kallo tare da sakin murmushi. Ta ɓaro magani sannan ta miƙe tsaye ta nufi kan mirror, ta ɗauki biro a tsakiyar magani ta rubuta farkon harafin sunan Roshan, wato R. Ta yi open bracket Ta rubuta R ta yi close bracket. Har ta kai maganin sai saitin bakinta kawai ta dakatar. Tunowa ta yi shi ma Razin farkon sunansa kenan. Ya mutsa fuska ta yi tare da sa biro ta ƙara harafin O a gaban R, tana nufin Roshan kenan. Ta sau murmushi ta kai maganin nan bakinta tare da korawa da ruwa ta haɗiye. Roshan ne ya shigo ɗakin yana waya, daga ƙarshe dai ya katse idanuwansa akan baiwar Allah wacce ita ma shi ɗin take kallo tamkar sabon halitta a rayuwarta. Buɗar baki yayi ya ce, "Shikenan, yanzu babu wata matsala ko? Ni zan koma part ɗina." Baiwar Allah ji ta yi zuciyarta na bugawa domin dai ba ta so ya yi nesa da ita. Ya juya zai tafi kenan ya ji tana ta kuka tare da faɗin, "Wayyo kai na ciwo, hajijiya nake ji." Juyowa ya kalle ta, ya ga tana shirin faɗuwa ƙasa, da gudu ya nufo inda take ya rungumo ta a jikinsa tare da faɗin, "Sannu ko? Ina kin sha maganin?" Ita ma riƙe shi ta yi sosai tana faɗin, "Ka taimake ni zan mutu, ka taimake ni zan mutu." Kwantar da ita ya kan gado ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abun da zai same ki, ki yi baccin ki kin ji?" Ya rufa mata mayafi sannan ya juya zai tafi, ya ji ta riƙe masa hannu gamgam. Juyowa yayi yana kallon ta kamar ma zai yi kuka, ta ce, "Ina jin tsoro, don Allah yau ka kwana a nan." Sakin murmushi ya tare da faɗin, "Ok, shikenan, babu damuwa, zan kwana." Ya ɗauki filo daga kan gado yana faɗin, "Bari na je na kwanta akan doguwar kujeran can." Nan ma ƙara riƙe masa hannuwa ta yi ta ce, "Can you sleep with me?" Cike da mamaki ta ce, cike da mamaki ya ce, "Me?" Cikin ina ta ce, "Ina nufin a nan." Ta nuna masa bakin gado alamar akan gado. Kaɗa mata kai ya ce, "Ok." Ya ajiye filo sannan ya kwanta a daidai bakin gado. Ita kuma tana nan ta bayansa, murna take yau za ta kwana gado ɗaya da Roshan. Ta ce, "Am, ka ma manta baka kashe wuta ba, kuma ni bana iya yin bacci da haske." Tashi ya je kashe ya dawo ya kwanta kamar ma yanda yake, ya juya mata baya. Yana tunanin abubuwa da dama a ransa. Yana jin wani abu akan baiwar Allah, amma haka yake jurewa ba yadda ya iya, duk da ta kasance matarsa, amma zai yi haƙuri har ranar da in ita ta so da kanta. Yana maganar zuci ya ce, "Ina son ki amma haka zan ba wa zuciyata haƙurin rashin ki. Kina so ki auri twins ɗina, kuma lokaci nake jira na rabu da ke ki je ki aure shi. Na yi alƙawari a kaina cewa ba zan taɓa sanin ki a matsayin ƴa mace ba, domin dai ina da kishin da ba zan iya yin sharing ba. Ba zan iya auren mata kuma bayan na gama saninta a matsayin ƴa mace daga baya na zo na rabu da ita ba. Wani kuma daban ya zo ya aure ta, ba zan iya ba. Amma ta in dai za ki zauna da ni har ƙarshen rayuwata, har ƙarshen rayuwar mu, wallahi ko a yanzu kika nuna min buƙatar ki a shirye nake da na kusance ki. Amma in har ƙudurin ki yana nan na auren twins ɗina, a gaskiya ko da za mu yi shekaru 100 a ɗaki hakan ba zai sa in canza shawari in kusance ki ba. Ba na son sharing, ba na son sharing, ba na son sharing." Haka yake ta zancen zuci shi kaɗai, ina ma da za a buɗe zuciyar shi ta ga abubuwan da yake faɗi. Ina ma da za a buɗe zuciyarta ta ga ya ga abubuwan da take faɗi. Yana cikin wannan surutan a cikin zuciyarsa, kwatsam sai ji yayi baiwar Allah ta rungumo shi ta baya ta riƙe. Shiru yayi yana jin yadda ta manno jikinta ta jikin nashi tana manne da wani irin haɗiyar yawu yayi tare da ƙaƙƙame idanuwansa, baya so ta tayar masa da sha'awa, shi kuma ba zai iya kusantar ta ba. Haka yake cikin wannan hali yana jurewa tare da jero addu'o'i kala-kala har bacci da ya kasance ɓarawo yayi awon gaba ya sace su. Ita kuwa baiwar Allah kasa bacci ta yi, tunaninta Roshan zai juyo gare ta, sai kuma ta ga akasin haka, ko ƙwaƙƙwaran motsi ma baya iya yi. Ta yi takaicin haka sosai domin dai ba haka ta so ba. Tana rungume da shi tana ta sake-sake a ranta. Jin alaman yayi bacci yasa ta ɗan juyo da shi tana ƙarewa fuskarsa kallo. Can ta sumbace shi akan goshi. Ta ɗago sannan ta ƙara sumbatarsa a gefe da gefen fuskarsa. Daga ƙarshe ta ɗora lips ɗinta a kan nashi ta yi masa wani irin hot kiss wanda sai da ya ɗan motsa yana shirin buɗe idanuwansa. Ɗagowa ta yi tana kallonsa, shi kuwa ya ƙara zarcewa da yin bacci abun shi. Ita ma kwantar da kanta ta yi kawai akan ƙirjinsa, da haka har bacci ya ɗauke ta a cikin tunanin abin begenta. A washe garin wannan rana, Antioles ce a cikin jirgi ta miƙi ƙasar Jidda, tana son samun mai martaba akan wannan magana na Abba da Hajiya Kilishi, ko shi zai saurare shi.
Antiyolas ce zaune a babban falon cikin gida tana tare da Indo, second ɗin mai martaba, a yayin da ita kuma Mami tana can part ɗinta. Hira suke sosai suna shan dariyarsu, domin dai Antiolas da Indo jininsu ya riga da ya haɗu sosai. Suna ƙaunar junansu. Suna cikin shan hirarsu sai ga Mami ta sauko daga sama, idanuwanta akan Antiolas, duk tana wani bin su da wani harara, harara ne, baƙin kallo ne, munafukin kallo ne, ɗan iskan kallo ne, sai ita ta bar makanta sani. Saukowa ta yi ta nemi wuri ta zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana tauna cingam jiƙaƙe kwas-kwas. Antiolas ce ta kalle ta tare da sakin murmushi a ranta tana faɗin, mun ga Hajiya Kilishi ma kuma daga ƙarshe abun bai yi mata kyau ba. Kowa da ranarsa, ke ma wata rana sai kin yi kuka da idanuwanki kin zo kina neman gafarar mutane. Ta ƙarasa magana idanuwanta akan Mami. Mami ce ta zaro mata idanuwa tana faɗin, lafiya ko malama kike kallo na, ko dai kan akwai abun da na tare miki ne? Antiolas ta ce, na ga kin shigo mana babu sallama ne. Mami ta ce, ke dakata, nan fa yankina ne kika zo. Nan gidana ne kika zo. Gidan mijina, gidana, ba za ki zo ki takura mun ba. Ke asuwa har za ki yi magana akan ban yi sallama ba? Antiolas ta ce, haka ne, kamar yadda kike gadara da gidan mijinki ne, haka ni ma nake gadara da gidan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma hasali ma na fi ki iko da gidan nan, domin ke ko a yanzu aka baki takardar saki dole ki bar gidan, kuma mu ki maido ki in junin ku rashin mutunci ne to muna. Mami ce ta ce, ai wallahi bari ki ji, ni da gidan nan auren zobe ne, babu rabuwa sai dai kan mutuwa. In hassada kike mun ma to gwara ma ki shanye abun ki ke kaɗai. Suna cikin wannan cacar baki sai ga mai martaba ya shigo da sallama a bakinsa, domin ya gama sallamar baƙi da ya yi a falon masarauta. Zama yayi yana fuskantar Antiolas da murmushi akan fuskarsa, domin dai ba ƙaramin farin ciki yayi ganin autar ɗakin su ta zo ba. Gaisawa suka yi sannan ya ce, Yolash, mutanen boko, yau ɗin boko ya barki kin kawo wa ɗan uwanki ziyara kenan ko? Antiolas ta ce, yaya, ina son zuwa dama amma ɗawainiya sun yi mun yawa ne. Mai martaba ya ce, yanzu ma na san akwai abin da ya kawo ki, ai tunda dai ban ganki da akwatin zaman hutu ba. Dariya ta ce, wallahi a yau zan koma, sai kuma idan ma na tashi zuwa da akwatin zan zo na yi muku hutu sosai. Murmushi ya tare da faɗin, Allah sarki ‘yan uwa akwai daɗi. Ita ma murmushi ta yi. Mai martaba ya ce, fatan dai kin ci abinci ko? Ta ce, tun zuwa na anti amarya ta kawo mun, ina ci muna ɗan shan hira, da haka ma na kammala. Ya ce, masha Allah, haka ake so ai. Yanzu ma me ke faruwa to faɗa min. Anti ta gyara zama ta kwashe dukkan halin da ake ciki na Abba da Hajiya Kilishi ta sanar masa. Ta ci gaba da cewa, mai martaba, ko dan 'ya'yanta a dawo da ita, duk da yaran sun mallaki hankalin kansu. Ita ma kanta Kilishi za ta fi samun natsuwa. A halin da take ciki in ta ci gaba da zama a haka ba a san ma mai za ta aikata zuwa gaba ba, tunda dai in dai wahala ta yi wahala mutum zai fara neman mafita ne. To mafitan ne ba a san wani iri ne zai nema ba. Tunda dai ta nemi yafiyar mutane ta gyara halayyanta, sai a dawo da ita a yi mata afuwa. Mai martaba ya yi gyaran murya sannan ya ce, haka ne, duk na ji batunki, insha Allahu zan je na same shi da maganar. Sai dai matsala ta shine ba lallai ya aminta ba, har ya zo kar ya zo yana faɗa mun maganganu ne, kin ga shine gaba da ni ba wai ni ne gaba da shi ba, kuma waɗanda suka girme shi ma bai fi jin maganar su ba wani lokacin. Baffaninmu sun same shi da maganar amma fur yaƙi, to ba lallai ne ma ni ɗin ma ya ji nawa ba. Anti Elisha ta ce, a'a yaya mai martaba, kar ka karaya, ka je ka same shi ka lallashe shi akan batun, don Allah na roƙe ka. Ya ce, to shikenan, idan kin tashi tafiya don Allah sai mu tafi tare, ni ma ina so na dawo a yau saboda ina da uzurruka a gabana sosai. Don haka zan sa a tsara mana tafiyan, ba sai kin tafi ke kaɗai ba. Anti Elish ta ce, ai ni yanzu zan tafi. Ya ce, yanzu kuma? Ki bari dai, bari in sa a shirya mana tafiyar sai mu tafi tare. Duk suka miƙe akan za su tafi. Mami tana zaune ta ce, shikenan yarinya ƙanwar bayanki ta zo za ta Ok, shikenan yarinya ƙanwar bayanka ta zo za ta kwashe ka ku tafi. Irin ɓadda girman nan haka da barin girma ya tafi a banza. Mai martaba ya ce, wa Anti Lash?
Mai martaba ya ce wa Antiolas, "Ki bar ta kawai mu tafi." Antiolas bata kula ta ba, domin dai ta san in ta biye mata ma za su kaure da faɗa ne yanzun nan, kuma bata da lokacinta. Haka suka fice, Indo ta raka su har wurin parking, suka shiga mota, security ya ja su suka tafi zuwa airport. Bayan sun ɗan tattauna, ban dai san me suka faffaɗi ba, na gajarce muku. Bayan sun koma Najeriya, mai martaba ne ya shiga gidan Chief, ɗaya daga cikin sojoji wani ya kai shi har ciki da mota. Ita kuma Angeles tana daga waje a cikin mota, ta ƙi shiga gidan domin dai ba ƙaramin ɓata mata rai Abba ya yi ba. Mai martaba ne ke zaune a falo, Abba shi ma yake zaune a falon Abba. Shi ma Abban ɗin yana nan, an yi dace yau dai bai fita ba. Bayan sun gaisa ne mai martaban ya ce, "A gaggauce na zo domin dai a yau nake son komawa Jidda." Abba cikin nuna farin ciki ya ce, "Tunda dai kuwa haka ne, na san kai ma akwai abin da ya kawo ka." Mai martaba ce, "Sosai ma kuwa, shi yasa ma ka ganni na yi zuwa maka ba, na yi maka zuwan bazata ai." To dai ya kamata dai ko da kuka ji na fara kokonto, ya kamata a ce ku ce ka je ka huta, ka je ka sha ruwa sai ka dawo. Mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ma haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Namiji One.